نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى أهل بيته وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a yini na yau Litinin 28 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara 1436, wanda hakan ya dace da 16 ga watan biyu miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na shekara 2015, cikin darasinmu na Bulugul Maram min Adillatul Ahkam na Malam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ta'ala shi kai haske cikin kabarinsa. In ba mance ba, muna cikin babin nan na adab qada'il haja, babin da yake karantar da yadda ladubban shiga banɗaki da tsarin shiga banɗaki. Kuma mun karanta hadisai guda takwas ko guda bakwai a ciki, za mu tashi kan hadisi na takwas, shine hadisin nan na Jabir. Ina jin haka ne ko? وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تغوط الرجلان فليتوارى كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثا، فإن الله يمقت على ذلك. رواه أحمد وصححه بن سكن وابن القطان، وهو معلول. حديث جابر بن عبد الله يدن الله ثبت غريش ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza taghawwata ar-rajulani, idan mutane biyu za su yi bayan gida, mutum biyu za su je shiga ban ɗaki ko za su yi bayan gida a daji, amma su biyu ne, sai annabi ce falyatawara kullu wahidin an sa minhuma an sahibihi, kowanne ɗaya ta tafiya har sai ya ga baya ganin ɗan uwansa. Kamar hadisin nan da muka karanta a can baya, ingantaccen hadisi, hadisin Mugirata, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce masa: khuzil idawa wantalik hatta tatawara anni, faqad hajatahu. Kinan idan mutane biyu za su yi bayan gida, ɗaya yayi gabar, ɗaya yayi yamma, ko ɗaya yayi hagu, ɗaya yayi dama, kada ya zamanto a ce an tafi waje guda, wannan yayi can, wannan yayi can, yadda wannan baya ganin wannan, wannan ma bai ganin wannan. Shine annabi ce falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, kowanne ɗaya ya ɓace gabarin ganin ɗan uwansa, ai nisa. Wala ya tahaddasa, kan kuma suna zance. Dam idan ana zance gaza ana zance ana kusa ne, amma in baka gani ya bani ganin ka, za mu yi zance? Ba za a yi zance ba. To ko da zai zama to a ce an yi nisan da za a ce cewa ba ka gani ya ɗin, tana iya wa a ɗaga murya ai.
To ya ce wala ya tahaddasa, kar su yi zance. Wannan ta yi sai ga kaman ko a daji ne, a cikin banɗaki ma ana iya samun mutane biyu idan irin public toilet ɗin nan ne, ɗan abinin ɗan wani gini ne tsakani, wannan na nan, wannan na nan, aboki na nan, ɗaya aboki na nan, suna cikin yaya wane kaza kaza, ana ta kuma taɓi ana banɗaki. Wannan annabi ya hana, ballantana ko a daji a fili kenan. Fa inna Allah yamqutu ala dhalik, Allah ta'ala na tsananin fushi, shi ne ake ce masa maktu. Fushin da ya kai ƙololuwa shi ake ce masa maktu. Akwai ghadab, wannan sifa ne na Allah subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin sifofin Allah al-maktu, sifan Allah ne. Ya zo ko da a cikin Alqur'ani, kabura maktan inda Allah an taqulu ma la ta'mal ma la taf'alu. Maktu kenan, tsananin fushi, Allah na tsananin fushi. Wannan akwai fassasai guda biyu muta malamai sun tafi akan shi. Kaman wannan, fa inna Allah yamqutu ala dhalik, Allah na tsananin fushi da tsananin zargi akan mutum ya je ban ɗaki da ɗan uwansa, wannan na ganin wannan, mutum ya je ban ɗaki da ɗan uwansa abokinsa, suna kuma taɗi suna zance. Allah yana tsananin fushi da zargin wannan al'amarin. To me maktu ɗin nan shine sai a wajen Ahlus sunna wal jama'a suka ce yankutu ɗin nan shine Allah na tsananin fushi, shine maktu, shine kuma fassarar maktu, na tsananin fushi da wanda ya zama yake haka. Amma malamai wanda yake kamar yan mu'attala na jahamiya da sauran ainihin ƙungiyoyin bid'a masu tawili, yankutu a wajensu shine yu'azzib wa yu'aqab. Allah yana yin azaba, yana yin narko ga wanda ya zamanto yake aikata haka. To amma in aka ce azaba, ai wani sifatun ne na ghadab, amma ba shine ainihin ghadab din ba. Saboda haka nan wanda suka dace su ne Ahlus sunna wal jama'a, sukan tabbatar wa Allah abin da ya sifanta kansa da shi, su kore wa Allah abin da Allah ta'ala ya kore wa kansa da shi ko manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi wa in kana ma yana da illa, amma haƙiƙani hadisi ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani, kuma akwai wasu daga cikin abubuwan da hadisin ya kunsa, akwai abubuwan da hadisai ingantattu suka tabbatar da shi, kamar misalin kowanne ɗaya bar ganin ɗan uwan shi, ai mun karanta hadisi akan haka. Wannan a bisa ga babin bayan gida kenan. Amma za a ga cewa mutanenmu saboda shakiyanci da rashin tarbiyya sai ga suna irin waɗannan ayyuka ɗin. Kaga mutum kana tafiya ko da da mashin ne, kan wani ɗan juji ne, kan mene, sai da shi ga ya ji can kan juji da shi da abokinsa suna wannan ya ba mu wannan baya, in har ma haka ne, ko duk suna bayan gida, kuma suna ta taɗi, ai kaza kaza kaza, ai ta yi kasuwa, ta yi kaza kaza, kuma ma da yawa ma suna shan rake, saboda gidajenci da kadahumanci. Saboda haka hadisin, wasu daga cikin malaman hadisi sun illanta hadisin, suka raunana shi a matsayin cewa shi hadisi ne wanda ya zamanto da ifi, domin ba wanda ya isnadin shi sai dai Ikramah bin Ammar al-Ajali. Ikramah bin Ammar al-Ajali wani mutumi ne wanda yake mutumin Yaman, Yamani ne. Yawancin malaman hadisi sun ce hadisin san da'ifi ne in ya rawaito daga Yahya bin Abi Kathir. Wannan shine dalilin da yasa muka ga a ƙarshen hadisi ya ce wa huwa ma'lulun. Amma akwai hadisi da Ibn Majah ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu wanda yake kama da wannan. Shi Abi Sa'id al-Khudri ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na cewa la yakhruju rajulani yadribani al-gha'ib kashifaini awratayhima yatahaddathan fa inna Allah yamqutu ala dhalik.
Kada a samu mutane biyu sun fita sun je su biyan bukatansu, kuma al'auransu na buɗe, suna biyan bukatansu kuma suna zance. Allah ta'ala na zargi akan haka. Saboda haka malamai sun yi ijma'i akan haramun ne mutum ya buɗe al'aurarsa. Buɗe al'aura haramun ne, wannan muttafaqun ne, wannan ijma'i ne na malamai. Amma yaya batun zance a yayin bayan gida shi kuma haramcin shi wani irin haramci ne? Haramci ne aka haramta kwata-kwata ya haramta, ko kuma a'a makaruhi ne? Ha? Makaruhi ne a yin magana bayan gida? Za ka je da abokinka kuna bayan gida kuna ta taɗi ba komai, makaruhi. Ha? Za ka ce wasu malamai sun ce makaruhi, wasu kuma suka ce a haram. Eh? An ba lalura kan tana halatta ko me? In ba lalura haka ba. Tunda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya same shi ya yi masa sallama, amma a lokacin da yake halin biyan bukatarsa, amma bai mayar masa da sallama ba. Sai da ya ƙare biyan bukatarsa sai annabi kuma ya mayar masa da sallama. Saboda haka wasu malamai suka ce to ku duba mu ga sallama fa wani abu ne wanda yake da girma. Idan an yi maka yin sallama wajibi ne, mayarwa da sallama wasu malamai suka ce shi ma wajibi ne, wasu malamai suka ce sunna mai ƙarfi. Amma duk da haka gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai da sallama ba, wanda yake gwada hani game da yin magana yayin biyan buƙata. Akwai bambanci tsakanin yayin biyan buƙata a bayan gida da yayin da mutum yake bayan gida, ko ba bambanci? Akwai biyan buƙata na bayan gida ya kasu kashi-kashi. Akwai na bayan gida, akwai na bawali, akwai kuma mutum ya je shi ma ya canja tufafi, duk a bayan gida yake. Wani na yin canjin tufafinsa a banɗaki, akwai kuma ya shiga banɗaki don ya yi wanka, duk biyan buƙata ne. To shin idan mutum yana wanka shi ma haka ya shiga ciki kamar na bayan gida ne, ko yaya abin yake? Sai wasu malamai suka ce a wanka baya daidai da kamar mutum yana tsuguni a banɗaki, saboda ga rigima ya harke tsakanin sahabbai guda biyu, Maswar da shi da Ibn Abbas ko makamancin irin wannan, sun tashi wani ya je shi ya tambaya musu. Aka je aka samu Abu Ayyub al-Ansari yana wanka, yana wanka, sannan ɗan aike masa sallama ya ce masa ga abin da yake tafi da ni, sun aiko ne in tambaye ka, shin manzon Allah sallama in yana ihrami yana wanke kansa, in yana wanke kansa yaya yake wanke kansa? Yana ban ɗakin yana wanka, ya ɗan ƙasa da wannan suturan da yake, wato wannan labulen da yake tsare tsakaninsa da mutane, ya fito da kansa, ya ce wani ya zuba masa ruwa, ya zuba masa ruwa, ya wanke kansa, ya mutsuka kansa, ya ce haka na ga manzon Allah yake, ya koma ya ci gaba da hidimansa. Haka dai kenan yayi magana a banɗaki. Ya mun fahimta. To da makamantan irin waɗannan hadisai din, sai zaman suna gwadawan akwai bambanci tsakanin mutum yana tsuguni na biyan bayan abin bukatansa da kuma wanda yake wanka ko canjin tufafi. Ina fata mun fahimta. To a nan kuma har yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wancan hadisi na ruwayan Abu Dawud da Ibn Majah, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutane biyu su fita suna biyan bukatan su, al'auran suna buɗe. Wannan hadisin ma na idza taghawwata ar-rajulani falyatawara kullu wahidin minhuma an sahibihi, yana gudawan kada a bayyana al'aura. Bayyana al'aura me yake nan? Haramun ne. To me al'aura? Ina ne al'aura kuma? Domin mu gane cewa in mun bayyana shi mun bayyanar da haram, in kuma mun gani shi ma mun gane, mun ga haram. Me al'aura? Daga cibi zuwa gawa kenan. Da namiji daga cibinsa zuwa gwiwarsa, idan ya bayyana shi Ga wanda bai halatta ya bayyana shi ba, ya aikata haramun, kuma wanda ya gani shi ma wanda bai cancanci ya gani ba, haramun. Da na ce wanda ya cancanta, kamar mutum tsakaninsa da shi da iyalinsa, babu laifi wannan ko? Iyalinsa ta gani cibinsa zuwa gwiwarsa ko ma abin da ya haka, haramun ne? Bai haramta ba. To yaya game da maganar kenan irin yadda muke ganin zabga zabgan kattun nan da suke ƙwallo, cinyoyi a waje, wani ma ya yi zufa ya ɗaga riga haka cibinsa a waje, gani cikinsa duk gashi ƙazami, yaya shi? Haramun ya gwada. Kuma kai da kake gani fa, haramun kake gani, sawa ko ka je ka gani a fili kana gani physically, ko kuma kana kallon sa a TV, wallahi duka haramun ne. Akwai tsinuwa, la'anan Allah ya tabbata ga shi wanda ya buɗe wannan wajen da kuma shi wanda yake ganin. La'anan Allahu nazira wal manzura ilai. Allah ya tsine ba wanda yake gani da wanda ake ganin sa. Kun ga muna ganin abubuwa ta hasabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Muna ganin abun kan abu ne wanda yake mai sauƙi a wajen Allah ko mai girma ne. Kada ka ji mamaki wallahi akan wannan, sai ga wasu mutane da dama Allah ya nasa su a cikin wuta, ya ce ba zai yafe musu ba, sai ya gasa su akan wannan abu, saboda bayyana wannan abun da suka bayyana ko saboda wannan ganin da suke yi. Saboda haka ne hatara. Na'am, amma ad-darura zai iya zuwa, kamar ad-darurat tubihu al-mahzurat. Rashin lafiya ya same ka, ka je wajen likita wanda ya sababa dole sai ya ga abin da ke kasan cibinka, ya halatta ka buɗe ko bai halatta ba? Ya halatta ka buɗe. Ya kai matsayin saboda darura, in ya kai mai yadda ya kai ma mace ma sai ta iya gani, matar da ba taka ba, saboda darura ne tana iya halalta abin da yake haramu. Amma haka kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ka saka gajeren wando ba cikin iyalinka ba, ka fito wa mutane ma har ka fito kan titi kana tafiya, ka cika cikakken mara kunya, ka cika cikakken mara tarbiyya. Rashin tarbiyya ne wannan. Amma ga yanzu abin da yawancin matasan mu suke tafiya a kayayyaki, sai kawai ya sa gajeren wannan sai yana ta tafiya abinsa a cikin jama'a, yana ratsa mutane yana tafiya, ana ta tsine mara albarka. Shi bai sani ba, shi yana ganin sa ba komai ba ne, saboda kadahuli ne, jahili ne. Amma in ba ya jahilci haka ba, yaushe zai dinga shiga cikin la'ana da kansa haka? Akwai in ma tsiyarka za ka yi, akwai da ya zama to ka saka doguwar rigan ka wuce cikin mutane, can ka je ka jejin da kake zuwa kake buga ƙwallon, ka je kai ta bugawa a can, ya fi maka dan sauƙi a ba ka dinga ɗaukan la'ana tun daga cikin gidanku har ka je jejin da zaka je kai ƙwallon ka dawo duk cikin la'ana. Ba ana cewa kai haka wai daidai ne ba shikenan ba, wai na gwada maka akwai wanda wai kaman an rage aiko, amma rashin mutunci ne da shakiyanci kawai irin wannan abu ba daidai ne ba, ba daidai ba ne. A yana jin shi ma wanda ya kirkiri ƙwallon bai ce dole wai an yi ta daga jeren wando ba, ko ya ce haka? Za ka samun shirgegen wandon ka kawai ka saka, eh, sai kuma ya dawo daga ƙwallon, in ya saka dogon wandon sa sai ka ji mamaki, duk sai ya share garin ku, in ku duk sai ya share. Amma da tafi ƙwallo ya saka gajeren wando, ya zo ya saka dogon wando, dogon wandon zama yana jan ƙasa. A wannan wani aikin banza kenan. Dan wanda yake jan ƙasan ka ƙara ma gajeren wandon kan nan ta rufe maka, ya yi maka sauƙi. Ba ya mun sauƙi ba in ka ƙara gajeren wandon, ka ƙara ta kaɗan yanke rabin wancan ka ƙara, ai gajeren wandon ka za su yi yawa wanda za ka dinga zuwa ba ruwanka lafiya lafiya, ka yi ta gudun ka kamar doki na mazar kwaila. Saboda haka magana a yayin shiga ban magana a yayin da ya zama mutum yake ban ɗaki, wannan wasu malamai suka ce makruhi ne, amma in ya zama da ambaton Allah fa haramun ne. Wa ana bi Qatada radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yamassanna ahadukum dhakarahu, wa fi riwayatin la yumsikanna ahadukum dhakarahu. Ina akwai mai wannan kare ce zai gyara, ina akwai mai wannan kare ce zai gyara.
La yamassanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabul wa la yatamassah min khala bi yaminihi wa la yatanaffas fil ina. Muttafaqun alayh wal lafz lil Muslim. Abu Qatada al-Ansari, yaddan Allah shi tabbata gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la yamassanna ahadukum dhakarahu, kar ɗayan ku ya taba azzakarinsa, bi yaminihi, da damansa, wa huwa yabul, alhali na fitsari. Taba azzakari da hannun dama yayin da mutum yake fitsari, annabi ya hana. La yamassanna. Saboda haka ga nuna tauki, ga la annahiya, ga fi'ili mudari, ga shi annabi ne ya ce kar a yi, yin ya zama mai kenan haramun. Shin wannan nahai ɗin nan nahai tahrim kenan ko kuma nahai karaha? Shi ma dole sai an tattauna shi doko. Kar ɗayan ku ya taɓa azzakarinsa da hannunsa na dama alhali yana fitsari, wa huwa yabul, wal wawu lil hal, alhali yana fitsari ya taɓa azzakarin shi da hannunsa na dama. La yamassan, la yamassanna, kar ya shafa kenan ko. A wani ruwaya kuma la yumsikanna, kada ya riƙe. Wala ya tamassah min khala, kar ya ce zai yi tsarki ya shafe bayan gida, sai ce min khala. Nan kuma sai bai ce bawl ba, sai ce khala, kinaya an taghawut, kinaya na bayan gida. Kullum duk abin da ya zamanto ɗan adam idan ya ji ba zai ji daɗi ba, mun lura za mu ga shari'a yana ta ƙoƙarin kawar da shi, yana nesantar da mutane kasu. Amma kamar misalin fitsari, dan mutum ya ce fitsari ba wani abu ne da ke bari yi fitsari, za a ga ba za a yi kyama sosai ba. Kamar ya ce bari in je yi kashi, ai babu ko daɗi ma babu, ba zai yi daɗin ji ba, babu daɗin faɗi, sannan kuma babu girma da ƙima ga wanda yake faɗin irin wannan. Amma ya ce barin je ban ɗaki, ƙara barin ɗan zaga, ko fitsarin ne ma barin je in taɓa ruwa, yana da kinaya aiko, barin je in rage ruwa, eh eh ana fara ko barin je in rage ruwa. Fitsari ruwa ne a wajensa, har yanzu bai gane ruwa ne najasa ba. Ruwa yin abu ne mai tsarki, ba haka ba ne? Fitsari ruwa ne? Kuskure ne mutum ya ce bari in je in rage ruwa. Kar ku mance wannan kalma ɗin na bari in je rage ruwan nan ba Hausawa ne kaɗai suke ba, hatta Larabawa suna da wata kalma da suke da makamanci irin wannan. Sai ka ji Balarabe ya ce utayyirul ma ko uriqul ma, wai zai je zubar da ruwa, zai je rage ruwa, zai je tashi wani ruwa, utayyir. To wannan ba daidai ba ne, saboda albaul laysa bima'in, bawli ba ruwa ba ne, bawli ne jisa ne. To amma dai to ga mai shari'a manzon Allah ya ambace shi da sunan shi albaul. La yamassanna ahadukum dhakarahu wa huwa yabul, yana fitsari. Sai ce wala tamassa min khala, amma a bayan gida sai bai ambace shi ba, saboda abin kyama ne. Mutumin da yake da kima bai kamata ya dinga amfani da irin waɗannan lafuzan ba. Kar ya zamanto ya yi tsarki da hagu da dama, ya zama min khala, kar ya yi tsarki biyaminihi da hannunsa ta dama. Wala ya tanaffasu fil ina, kada kuma mutum ya zamanto ya yi numfashi a cikin ƙwaryar ruwa. Wannan hadisi ne ingantacce, na cikin Bukhari, na cikin Muslim, hadisin Abi Qatada. Manzon Allah ya hana taba azzakari mutum yana fitsari, yayin da mutum yake fitsari da hannunsa na dama. Wasu malamai suka ce wannan nahayi din nahayi tanzihin ne, ishrafan bil yamin ne, saboda kambamawa da girmama hannun dama ne, saboda Allah ya sanya abubuwa da dama a cikin hannun dama, ya sanya abubuwa da me da dama a cikin hannun dama.
Aji kalman ko? Ƙarfi da dama da hagu wanne yake? Ka gani ko? Wajen cin abinci da dama kake, wajen abubuwa wanda ya zama na miƙawa da dama, amsa da dama kake, gaisuwa da dama kake, abubuwa da dama da dama kake. Sai aka ce saboda kasancewan kar a lawwasa daman, shi za ka ce kar ka taɓa yayin da kake fitsari. To wasu ma to idan annabi ya ce wa huwa yabul, alhali yana fitsari, in bai fitsari fa zai iya taɓa zakarin shi ha? Da dama. Nan dai annabi ya hana ne yayin da mutum yake fitsari. To yayin da mutum baya fitsari fa zai iya taɓa ya? Mutum ba fitsari, saboda fitsari ne aka ce annabi yana in mutum, annabi ya ce in mutum yana fitsari kai ya taba azzakarinsa. To in ba ya yi fa da dama, in ba ya yi fa? Kazanta daban, kazanta babu a hanci, babu a kunne. To cewa idan kenan mafhumul mukhalafa yayin da mutum yake fitsari, mafhumul muwafaqa an haramta, mafhumul mukhalafa fa in baya fitsari mutum zai iya tabawa. Amma wasu malamai suka ce ai ma abin da yafi dacewa shine yayin da ma baya fitsarin kar ya taba da hannunsa da dama, an hana shi. Wasu malamai suka ce a'a, zai iya tabawa in dai har ba bawali yake ba, tunda annabi ya yi taqyidin sa ya ce wa huwa yabul, alhali na fitsari. To sai kuma yin tsarki da ko toilet paper ne ko wani ɓawon rake ne ka samu da ka neman jima kanka ciwo. Ka san mutane ba san ma da me za su yi tsarki ba ma. Zai ga mutum ya je shi bai samu abin da ya tsarki ba, ya je hau kan bola, ya je shi yana bayan gida. To kafin ya tafi kan bolan daman an sha da ke a gefe, ya ɗauki tsirgagiya, bai san a tsirgagiya mana makami ne. Ya ɗauki ɓawon rake ya gyaggyara su, ya je ya ajiye, ya ƙare bayan gidan, wai da shi ne dai katse bayan gidan. Ka je ka ji ciwo ma kanka, kai ba likita ba, kai operation. A daidai ba ne haka. To idan da zai irin wannan kazantar nasa da wannan taho da kaɗin, a dan wannan taho da ka ne da wannan gangancin, idan da zai da hagu da dama ne ko da haguna, ya ɗauki tsirgagiya, dan tsirgagiya ne wannan ɓawon da ya yi tsirgagiya, a yanzu tsirgagiya ko baya yanka mummuna ma kamar reza. Ana yanka tsuntsu da shi ko. Saboda haka idan mutum zai ko da tishu ko da dutse ko da abinan ko da bawon raken ko da wata takarda, idan mutum zai share bayan gida, da me zai share, da hagu ko da dama? Annabi ce kare share da dama. Ni ba mun fahimci wannan. Wala da ko mutum ma yana ai ka ko yaro ma aka ce masa wannan hannun cin abinci ke, wannan hannun cin tuwon ka kenan, wannan kuma na sai ga ana gwada masa kazanta ne. To wala tanaffasu fil ina, kada mutum yayi numfashi a cikin ƙwaryar ruwan da ke sha, yana shan ruwa kuma ya numfashi a ciki. Ina ma'anar numfashi kenan? Mutum yana sha, numfashin nan ai da me ake numfashi? Da hanci. To kada ka yi numfashi kana shan ruwa kana ta sha kuma ka. Shi sa manzon Allah sallama ya hana haka ko akan kanka, kuma ko da kofin naka ne kai kadai kake banta kake amfani da shi. To in dai zaka sha abu, to ko dai idan ka sha, idan zaka yi numfashin ka kawar da kofin ka yi numfashin ka sake aza kofi din, ko kuma ja numfashin ɗau kofin ka dinga shan ruwan kar ka yi numfashin sai ka ji ka ƙoshi tukuna ka ajiye. Yana yiwuwa haka mutum zai sha ruwa, ba za ka iya shan ruwa da numfashi guda ba, mutum ba zai iya ba. To za ka iya haka, kana da dama haka. In kuma ba haka ba sai kai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Mutum yana shan ruwa ne da numfashi uku. Ina ma'ana da numfashi uku? Annabi ce da numfashi uku ɗin nan ya fi ƙosarwa, ya fi kashe kishin ruwa. Ka sha, ka sha, ka sha, numfashi ya ɗauke, ka kawar da shi. Ka sake komawa ka sha, ka sha, numfashi ya ɗauke, ka kawar da shi. Ka sake azawa, ka sha, ka sha, an ka ajiye kuma ai ka ƙoshi. Ya mun fahimta. Saboda haka yin numfashi a cikin ruwa tana iya ka fitar da wani abin da za ka iya cutar da kanka ko ka cutar da waninka. Da yiwa ma sai ka samu akwai jarafim, wasu ƙwayoyin cuta da kake ɗauke da shi, kai mai yiwa baka sani ba, ko abin saboda kai kana da garkuwar jiki mai ƙarfi, to akwai wani wanda garkuwar jikinsa bai kai naka ba, idan ya sha shi sai ga ya zama ya masa illa, kai ko kana nan kana tafiya lafiya kalau, amma kuma abin yana tare da kai, kuma kai ne ka sabbaba. Shi sa annabi ya hana wannan numfashi. Har kenan shugaban likitocin dukkan duniya, tun kafin a samu wani likita a kiraye shi a ce masa wai wannan likita, to manzon Allah sallama ya karantar da mu cewa lalle a sai a cikin ƙwayoyin da suke fita na ainihin numfashi sukan iya fitowa da wasu abubuwa, jarasim, bacteria ne ko kuma makamancin irin wannan. Ɗauki misalin ƙwayoyin TB, tuberculosis. Idan mutum yana da TB, inda zai ɗauki kofi ya sha ruwa, to zai iya aza wa'annan ƙwayoyin cutar. In ka zo ka ɗauka kana iya, wannan communicable disease ne, transferable disease ne, za ka iya ɗauka. Kuma haka ne idan da zai zama to yana sha sai uhu, in ka sha sai in ma kana kusa da shi ne uhu ɗin nan, in ka ja wannan iskan sai same ka. To kaga in yana shan ruwa, to in dai masu irin wa'annan ne kuma su kuma ya suke, su ba ana cewa to kar ka yi numfashi a cikin ruwa ba ne, a'a, kofin sa ma akan khassace masa, na wannan kofin ka ne na shan ruwanka, ɗanka, matarka, wane ne ka su yi mu'amalar shi, cokalinka ne wannan na cin abincinka, kai kaɗai ne kawai, kai daga kai sai bakinka kawai, har sai an yi treating ɗinka ka zamanto ka warke, wanda aka tabbatar ka warke shi kenan, sai ka shiga da amalanka da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi numfashi a cikin ruwa yayin da mutum ya zamanto yake. To wannan numfashi kenan aka hana. To ina kuma game da mutum ya zamanto ya ji shayin da zafi ya kama ya shi kuma, ko ya ɗibo abincin ya dinga aka ga shi kuma min babu aula, ai min babu aula kar kai shi ya fi ma tsanani. Kasa ko masu ko ya ɗibo a cokalin baya ko ta ɗibo, ko mata ne haka za ga suke, mata da maza duk suna yi. Sai ga mutum da girmansa da komai, amma yana hura cikin shayi ko yayi zafi ne, ka ba shi ya ɗaga maka mana mai shayi, shi hurawa yake. Amma mutum yana hurawa, wallahi ba daidai ba ne, haramun ne ba yin hakan, haramun ne yin haka, haramun ne. To haka nan kuma ina ga mutum in yi haka sai ya ga wani abu a cikin ruwan, yaka zai hure, ana iya gana ko sai ga ya ɗauko ruwa a cikin kwano, amma sai ga ɗan wani tsinke ko na abu, amma yana so ya sha, ai zai yaka ya hura ko ya hura wannan abin ya tabo daga can sai ya ci gaba da shan ruwansa. Kaga kiwa da rashin taimakawa kai har ya kai matsayin wai mugunta ma zai makansa. A wannan mugunta ne kai ka sa abu kawai haka ka cire abin da yake cikin ruwan, ba ka huta ba gaba ɗaya, ka sa ka ɗago ka cire, ai ka huta, sai ka sha ruwanka lafiya kalau. Amma ka hure shi ya koma gefe, ka zo mai sha, kana sha, hankalinka na kasuwa biyu, kana leƙa wannan abin yana ta zuwa, ba haka ba ne? Sai ya sake fitowa, ka sake ɗaukar, ka sake shu, ka sake ci gaba da sha. Amma an ka ɗauke sai ka sha abin ka lafiya kalau, wanda ya zo ma shi ma ya sha lafiya kalau. Hurawa dai a cikin ruwa, sawa ko kana shan ruwa ne haramun ne, ko shan shayi ne haramun ne, ko cin tuwo ne, ko shinkafa ne, dan yana da zafi ka dinga tuwo kana hura da bakinka haramun ne. Ɗau abin fifita ka fifita yayi sanyi, ka ci abin ka lafiya kalau yadda yake ma yadda kai so. Amin ya Allah.
Wa an Salman radiyallahu ta'ala anhu qala: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار أو أن نستنجي برجيع أو عزم. رواه مسلم. Salman al-Farisi, ina jin ba mu tarjuma sa ba, mu samu hadisin sa ba, sai yanzu ne muke samu hadisin sa ko? Salman mutumin Faris ne, asalinsa irin masu bautan wutan nan ne. Salman mutumin Faris ne, ya sha wahala saboda neman gaskiya. Ya ga wannan abin da ake na bautan wutan ne, ce wannan duk aikin banza ce, wannan wutan nan ba ita ce ta halicce mu ba, wannan wutan nan ba ita ce cancanci abu. Saboda haka sai ya fita ma daga cikin mutanensa, sai ya fada cikin hannun Krista, ya fada cikin hannun ma Bayahude. Yana ganin kamar Yahudanci shine addini. Ya gane dai cewa duk abin soki burotso ne kawai. Kawai sai ya zama in an tashi sai yau a ce musu kaza, gobe a ce musu kaza. Ya balle daga cikin Yahudanci, ya ce shi addinin gaskiya yake nema, ya je shiga Christianity. Ya zauna tare da wani wato ma'abuci ne ake ce ma kenan, wani reverend father, a wajensa yake zaune, a gidansa yake zaune, hidima yake masa, shi ke share coci, shi ke kawo masa littafi, shi ke kunna masa fitila da daddare, shi ke yana masa hidima irin 100% kuma saboda yana yi ne domin Allah, yana ganin wannan addinin lalle shi ne na Allah. Sai wannan reverend father wata rana sai ya same shi ya ce masa, me kake buƙata ne a duniyar nan? Sai ce ba abin da yake buƙata illa ya samu addini na gaskiya ya riƙe wanda zai tsirar da shi a wajen Allah subhanahu wataala. Cikin dare rabu ya ce masa, to shikenan, za mu yi magana da kai da daddare. Cikin tsakiyar dare waje ya yi duhu, sai rabirin fadan ya tashi ya je kira Salman Farisi, ya zaune da shi ya ce masa, in aratta dinal haqq, in kana son addini ne na gaskiya, fa laysa hunaka haqqun, nan duniyar nan kakaf yanzu ba wani addini na gaskiya illa nabiyyun, sai dai wani annabi wanda zai bayyana, ma ya bayyana, sai yuhajiru il Madina. Kar ka je wajen sa yadda yake a yanzu ana ta rigima ne, amma zai yi hijira ya zo Madina, fazhab ilai, ka tafi wajen shi. A can aksa wajen da ya zama to ba ta yankin Sharqil Ausar ba aka yi wannan rigima. Salman al-Farisi sai ce to ai shi ko ba yadda zai sai ya tafi. Sai ce to kafin ka tafi, in zaka je ka barin gwada, barin gaya maka alamomin wannan annabin, alamomin da annabin yake da shi, wanda in ka je kar ka tambaya, in ka ga wannan alamun to shine wannan annabin, ka bi shi. Yace menene alama? Yace to alamar farko, idan ka je wajen wannan annabin baya karɓan sadaka, baya cin sadaka. Alama ta biyu, yana karɓan hadiya, kyauta, in ka bashi kyauta zai karɓa, zai ci. Alama ta uku shine khatamun nubuwa, alaman nan ta tambayi ta stamp na cewa shine wato alaman shi annabi ne na ƙarshe, yana nan tsakanin kafaɗinsa. Ya yi godiya ma rabarin fada, suka haɗu, rabarin fada ya tara masa guziri, ya ce ka je ka. Salman Faris ya shiga hanyar tafiya, bai san garin Madina ba, bai san ta ina Madina take ba, yana ta tambaya, shi dai ya je, shi dai ya tsira. Haka ya dinga tafiya har ya je samu su karabta suna tafiya, ce ina za ku je? Suka ce za mu yi ta nan wajen Madina. Ya ce alhamdulillah, shi ma daman bai san hanya ba, amma shi daman zai je shi cikin garin Madina ne kaza kaza. Suka ce to zo mu tafi. Ya shiga cikin su, suna ta tafiya, suna ta tafiya, kawai suka haɗe masa baki, suka yi yare, suka ce sun samu kawai kuɗi. Kawai suka je su wani gari, da suka je wani gari kawai shi kenan suka ce ga wani bawa muna tafe da shi, ko za ku saya? Suka sayar da shi, haka yana ji yana gani wallahi. Kuma suka tafi suka bar shi. Aka bar shi a kasuwan bayi, aka sayar da shi, aka karya masa farashi. Shi ba bawa ba, kawai da ku taimake ni mu tafi tare da ku, shikenan kun mai da ni bawa. Kuma sun karɓi kuɗi, yana gani kuma ya zama bawa ko dole ala tilas. Har wani ya zo shi kuma ya zo shi a cikin kasuwan ya saye shi, In kana da kyakkyawan niyya sai Allah ya cika ma. Sai wani ya zo saye shi a kasuwar, shi kuma mutumin Madina, ya tafi da shi cikin Madina. Ya sa shi yana ta aiki a cikin gonansa, yana ta aiki a cikin gonansa, yana aiki. Salman Farisi yana ta gyaggyara dabino, sai ya ji wasu a gefe suna taɗi, a ai annabin ya zo shi, ya zo shi annabi kaza. Sai kawai ya sa shi, alhamdulillah, annabi ya zo cikin Madina, ai annabi ya bayyana, ya zo cikin Madina, ya yi hijira, ya zo cikin Madina, ana da taɗi. Salman Farisi ya dinga binciken yaya aka, yaya za a yi je shi wajen wannan annabi. Ya ji koje, ya tashi zuwa ya je masa da, ya je gan shi, sai ya je masa da dabino, ya ce gashi ne, ce a hadiyatu man sadaka, kyauta ce ko sadaka? Sai ce bal hiya sadaqatun, sadaka ce. Sai annabi ya ce musaban su karɓa ku raba. Yana zaune ya ce to shikenan, ya ga alama ta. Salman Farisi ya ga alamar farko. Bayan kwana wasu kwanaki sai sake zuwa da dabino, sai ce gashi nan, a hadiyatun am sadaka, a sadaqatun am hadiya, sadaka ko kuma kyauta? Sai ce bal hiya hadiya, wannan kyauta ce. Sai annabi ya fara ci kuma ya ba mu sabon su masu kasu. Kaga ya daga na biyu, to sauran na uku kuma Salman Farisi ya zai ga wannan abu? Gashi ko ba annabi tubewa yake wa shi ba kaman ka ba ne da cikin mutane kwaɓe riga, yaya zai yi ya gani? Salman Farisi ya yi tarko, ya yi tarko, ya yi tarko, ya ga khatamun nubuwa, bai san yadda zai ba. Ya je shi ya ce ba annabi daga riganka, akwai mutunci a ciki? A gana son ga wani abu a bayanka? Babu. Haka yake ta tarko, yake ta tarko. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sunnarsa da kuma ɗabi'arsa, in an je yayin rufe gawa, wani lokaci yakan tsaye ai taito ne abin nan kabari har a ƙare, wani lokaci ko zama yake sabon su kewaye shi. To an ga ko an gama bisa ne gawa, ya ce to istaghfiru li akhikum wa talu lahu tasbita. To an yi wannan an je makabarta, Salman al-Farisi sai ya je shi zumci manzon Allah, yana so ya ga wannan khatamun nubuwa din. In annabi yayi ta nan, Salman al-Farisi ya bi shi. In annabi yayi ta nan, Salman al-Farisi ya bi shi. Har annabi ya zauna a jikin kabari, Salman al-Farisi ya ta kewayawa da ta kewayawa. Annabi ya ga Salman al-Farisi na kewaya, sai ya daga kai ya kalli Salman al-Farisi, ya ce ma za turidu ya Salman, a turidu an tara khataman nubuwa? Salman, me kake nufi ne? Ko kana so ga khatamun nubuwa? Sai annabi haka sai buɗe masa khatamun nubuwa. Salman al-Farisi ya ga khatamun nubuwa, annabi ya bayar da kai. Kaga duka abu lokacin ya karɓi musulunci. Wannan kaɗan ne daga cikin tarihin Salman al-Farisi. To kuma daga cikin baiwa da Allah ta'ala ya masa, Salman al-Farisi ne daga cikin mutanen da Allah ya musu tsawon rayuwa. Tsawon rayuwa ba wai a cikin musulunci ba, a'a, shi daman ya yi tsawon rayuwa kafin nan. Don wasu malamai suka ce ya shekara 350 kafin ya mutu. Wasu kuma suka ce a 250, wanda ya fi shi ne fi rinjaye, cewa ya shekara ɗaiɗai shekara 250. Ina 'yan shekara kwana su je su yi hira ko? To wannan shine Salman al-Farisi kenan. Yace nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbil al-qiblata bi ghaibin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu kada mu fuskanci al-qibla da bayan gida. Yayin da za mu bayan gida kada mu fuskanci al-qibla, aw bawli, ko kuma bawli kada mu fuskanci al-qibla. Nan ma mun je da annabi ya amfani da wasu kalmomi, bi ghaibin, da bayan gida. Ghaib makan taghawud ne, makan al-munkhafid min al-ard shine ake ce masa al-ghaib. Kinaya kina kai ko da bayan gida, kinaya ne shi ma bayan gida ya kinaya ne na yin bayan gida ko. Kar mu fuskanci alƙibla da bayan gida ko da boli, annabi ya hana haka. Aw an nastanje bil yamin, ko kuma mu yi tsarki da dama, kamar wancan hadisi ne da ya gabata. Aw an nastanje bi aqall min thalathati ahjar, ko mu yi tsarki da duwatsun da suka kasa ma duwatsu guda uku, dutse uku, kar mu yi tsarki da shi ƙasa da dutse uku. Aw an nastanjiya bi raji'in, ko kuma mu yi tsarki da raji', shine wato raus Kullu dabbatin lahu zalaf, abin nan kashin duk dabban da ke da hafir, kofoto, kamar doki bai da kofoto, to kashinsa ana ce masa rajiya, shi ne raus, ko jaki ko makamanci irin wannan, au azmin ko kuma kashi, duk annabi ya hana kar a yi tsarki da su. To na farko annabi ya hana kar mu fuskanci alƙibla da bayan gida ko kuma mu ba ta baya. Nan an ce kar mu fuskanci alƙibla, nan ba ambaci ba da baya ba ko? Amma a wani hadisin za ga cewa ko ba da baya, kamar hadisin Abu Ayyub al-Ansari, hana an nastaqbil qiblati bi gha'idin aw an nastadbiraha, ko ba da baya. To kar mutum ya fuskanci gabar kenan, kar ya fuskanci me yamma yayin da mutum yake fitsari ko yake bayan gida. To wannan bayan gidan, bayan gida ne a cikin gida ko kuma a daji? In a daji ne kar ka fuskanci alƙibla, kar ka ba ta baya. In a gida ne za ka iya fuskanta ko kuma har a gida? Ha? A daji banda gida? Ina cikin ɗaki ne ko a gida? A ba rufe ba.
Ana gida ma ana saboda hadisi da cikin sahabbai da yake cewa mun je kan sai muka samu cewa mun gina bayan gidan yana fuskantar Ka'aba. Sai muka canza shi muka kuma nemi gafara.
Ya ce to ko a gida ma, saboda hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi ma da ya ce kar fuskanci, annabi ya ce kar a fuskanci al-qibla, kar a bata baya. Muka tafi Sham sai muka samu duk fa wajadna al-marahil qad buniyat nahwa al-Ka'aba fa nan nahrifu anha wa nastaghfirullah. Haka muke yi kuma ɗan dai karkace kaɗan dai haka dai mu nemi Allah gafara. Ina
Kuma hadisin an da ya bayani a gaba gare shi
eh
ya bayani cewa ana son duk da nan an da yake ka'aba baya yana
Abdullahi dan Umar.
cewa wannan Allah ya wata ka'aba shi ne wani malamai su za su iya ɗaukar ala za su iya kallon ka'aba inda ya gini ne saboda sun idan ba a gini ba ne su ne kan da
Eh. Yake to kuma akwai hadisi na Abdullahi dan Umar ya ga manzon Abdullahi dan Abbas yake cewa ya hau kan wani ɗaki daga cikin ɗakunan gidan manzon Allah sallama, ko sai ga manzon Allah na biyan bukatansa yana fuskantar ainihin wato Ka'aba, ya ba ma Sham baya. Wasu malamai sai suka ce me wannan a gida kenan ya halarta mutum ya biya bukatarsa ko ya fuskanci Ka'aba ko kare ya fuskanci Ka'aba. Ko wasu malamai kuma akan magana hadisin Abi Sa'id al-Khudri suka ce a kenan ko a gida ne ba bukatan ka fuskanci Ka'aba din. Amma zance ingantacce, akwai wasu malamai ma suka ce a'a, hadisan da suka zo suke cewa ma kada ka fuskanci Ka'aba hadisai ne waɗanda aka shafe su, saboda akwai hadisin da yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ya rasu da shekara guda na gan shi na biyan bukatarsa kuma na fuskantar Ka'aba. To amma zance ingantacce shine hadisan gaba ɗaya ba wanda ya zama dukkan su hadisai ne mukamai, ba wanda aka shafe. Amma abin da ya zama to akwai shi kan kansa Abdullahi dan Umar yake aka masa tambaya game da maganar fuskantar Ka'aba game da waɗannan hadisai guda biyu, ce duka hadisan daidai ne. Wannan hadisin idan mutum yana gida sai mutum ya fuskanci Ka'aba babu komai. In akwai tsakaninka da Ka'aba akwai wani abin da ya sha makanci tsakaninka da ita, kana iya fuskantar Ka'aba ko ka bata baya. Amma in a fili ne na Allah ba abin da ya sha makanci tsakaninka, kar ka fuskanci Ka'aba, kar kuma ka bata baya. Ni an fahimci wannan. Saboda haka kenan dai zaka iya fuskantar Ka'aba ko ka bata baya in alhali kana cikin gida ne ko kana banɗaki ne, ko da nufi ko babu nufi. Kun gane ko? Aw an nastanje bil ma bil yamin aw an nastanje bi aqall min thalathati ahjar. Kar mu tsarki da duwatsun da suka kasa, suka gaza uku. To ya tsarki da duwatsun da suka gaza uku kenan idan da mutum ya da ɗaya yayi?
Bai yi ba, don aƙalla min salasa ne. Idan mutum ya yi da biyu fa ya yi, sai ya yi uku kenan. Daga uku kuma sai dai kuma an sake ƙara maka wuturi, ko ka yi da uku, ko ka yi da biyar, ko ka yi da bakwai, ko ka yi da tara. Amma dai ka yi da abin da ya gaza uku. To idan aka samu shi dutsen ya zamanto zi salatu shu'abin ne fa, akwai ai zi salatu shu'ab ko yana da kusurwa har uku, za a iya guda ɗaya zai yi ko ba zai yi ba? Eh? Guda ɗaya zai yi? A bashi haka, a bashi haka, a bar kofan haka kawai. Guda ɗaya zai yi ko? Shi ya zai iya in kai da ɗaya, dutse ɗaya ne, amma na da kusurwa uku. Ka yi goge da wannan kusurwan, kuma ka sake gogewa da wancan kusurwan, kuma ka goge da wannan kusurwa guda. Yayi? Ha? Kashe?
Ya ce za a samu ɗaya saboda an goge da wannan kuma aka juya wannan kuma har yana bai taɓa mutum da
A ba zai taba ba, in bai taba ba fa. Kar ka ɗauko ba zai taba, an taba guda ɗayan ba zai taba ba.
Malam
Eh, eh.
zuwa ya yi bayanin cewa za su yi ba a ɗaya wanda zai yi.
Sai aka ce duwatsu, saboda haka dai ɗaya ne kenan shi.
Yawa ɗaya ne.
Ko da kusurwarsa uku ne.
Ko da ka goge ba uku da kusurwa uku ɗaya ne.
Eh. Yace ko da ka goge uku ɗaya ya so ma faɗawa zahiriya ba. To, a dai samu duwatsu guda uku ko? Saboda annabi ya ce ma Abu Zarri, je ka nemo min duwatsu guda nawa? Guda uku. To kar a yi da abin da ya kasa uku, to in ya kasa uku idan an yi tsarkin ya yi ko bai ba? Ya? Tsarki bai ba? Ko da ya tsarkaka? Sai mutum ya sa dutse guda uku a guda ɗaya sai ya ɗauke abin da yake jikin shi, sai zama babu komai, yi ma jikin dutsen har ya zama to gashi nan babu alaman komai. Sai ya sake, ya? Ya zai yi suna zai iya suna ya karantar. Saboda haka sai ya dai saka sauran biyu kenan. Amma tsarkin yayi? Tsarki yayi? Tsarki bai ba. Eh, me yasa? Yace biyu bai yi ba, saboda annabi ya aiki Abu Zar al-Ghifari, je ka nemo mun duwatsu guda uku, ya nemo duwatsu guda biyu, ya samo kashin dabba guda ɗaya. Annabi ya je da kashin dabba ya ce wannan ma na yasa ne, tafi ka je ka nemo wani. Litini bi ghairi, je ka zo min da wannan ba da wannan ba. Shi ma ba ya tsaftacewa. Saboda haka da biyun yayi da shi kenan annabi sai ya wadata da guda biyu. Wannan akwai maganganun malamai akai, wasu suna kallon cewa dole sai an haɗa uku, wasu kuma na kallon cewa ɗaya idan an yi yayi. Wallahu a'lam. A wannan sanje bi raji'i, ko kar mu kashi da kar mu share bayan gidanmu da kashin dabba, aw azmin ko kashi. Duk waɗannan ba suna tsarkakewa ko ba su tsarkakewa? Ba sa tsarkakewa da hadisin Abi Dharr al-Ghifari. Sannan kuma azu kashi shi ma haka. Aka ce dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tafi ya ji ya gamu da wasu aljanu da ya je musu wa'azi, suka ce to menene abincinmu ya manzon Allah, me zaka roƙa mana ya zama wani abinci? Sai annabi ya ce to duk kullu azmin dhikra rasulullahi alaihi, duk wani ƙashin dabban da aka yanka da sunan Allah, duk wani ƙashin za ku in kun sa baki za ku same shi da nama fiye da yadda ya zamanto da yake da rai. Kaga mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya roƙa musu haka. Saboda haka aljanu duk wani kashi gashi rikittikeke ya shekara 10 ya rikittike, kana ganin sa ba komai yana a murmushe. To idan aljani zo, in dai wannan kashin wani rago ne wanda an yanka da sunan Allah, idan aljani ya zo zai samu naman da ke jikin wannan kashin fiye da naman da aka samu a lokacin da ya zamanto aka yanka shi.
Haka nan kashin dabban, annabi ya ce to kashin dabbobinmu shine harawan dabbobinku. Don haka nan dabban aljani, dokin aljani, in ya samu kashin dokin, to kamar ya samu harawa har ma da ɗan gyaɗe-gyaɗe a ciki. Eh, sai ya ci lafiya ƙalau. To ka zo ka bawan Allah, kai ka dace, ka ga ya dace ka ɗau abincin wani ka je ka goge najasa da shi, kai a maka zai mu daɗi? Za ka ji daɗi wani ya je shi tsula ma fitsari a cikin koko? Ba za ka ji daɗi ba. To kaga kenan an hana kar ka yi tsarki da shi, a sai min babu aula kar ka zaman to ka gan shi kuma ka tara masa najasan a kai, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma kai saitin ka tsula mara fitsari. Ba tsarkin ma kaɗai ba, a sai kar ma ka ɓata shi, saboda abincin wasu mu ne, abincin ƴan uwanmu ne halitta, na ganin kai ƙoƙarin ka nisanta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina kallon nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala, sai idan Allah ya sa muna da sauran rayuwa mu dora akan yadda ya zamanto muka. Walistab'ata an ne ko walistab'a ne walistab'a min hadisi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu: la tastadbiru al-qiblata wa la tastadbiruha bi gha'idin aw bawlin walakin sharriqu aw gharribu. Abu sai Abi Ayyub al-Ansari yake cewa kad annabi ya ce kada ku fuskanci al-qibla, kada ku bata baya da bayan gida ko da boli, walakin sharriqu, sai dai abin da ake buƙata ku fuskanci gabar, aw garribu, ko ku fuskanci yamma. Ya kaji hadisi? Annabi ya ce kar ku fuskanci alƙibla, kar ku bata baya. Yaya za mu yi? Annabi ya ce ku fuskanci gabar ko ku fuskanci yamma. Eh, geographically ne ko? Saboda ya danganta da irin ainihin yadda kake. Ai annabi yana zaune a Madina ne, kuma yana magana game da Ka'aba ne. Ita ko Madina da Makka suna kudu da arewa ne. Saboda haka idan ka kalli kudu, ka ba mu kibla baya. Mun gane ai. In ka kalli arewa, ka fuskanci kibla, inda a garin Madina ne. Sai annabi ce sharriqu aw garribu, saboda gabaci da yamma shi wannan daban ne. Kamar a yanzu sai a ce ka fuskanci na kudu ko arewa. To akwai wasu kuma sai su ce ka fuskanci arewa maso gabar ko kudu maso gabar. Ya danganta ne da irin yanayin yadda ka samu kanka a ƙasan, ta ina ne Ka'aba yake. Ni ba mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan dai ƙari ne akai ce walakin sharriqu aw garribu. Saboda haka za mu tashi kan hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha in Allah ya sa muna da sauran rayuwa a sati na gaba insha Allah ta'ala. Sura, in ka samu sura mai tsawo, musamman ma cikin dare kan ana buƙatar karanta surori masu tsawo. Ko ka karanta gajerun surori ma, to ka ta maimaita su har ya zamanto tsayuwanka shi ake buƙata a sallan dare. Wato falalar tana cikin tsayuwa a sallan dare, tsayuwan, yawan tsayuwan, ba yawan ruku'i ko yawan sujuda ko yawan raka'o'i ake nema ba. Wato tsayuwan, cikin tsayuwan ne falalar ainihin, wato shi yasa ake ce masa qiyamul layli. Akwai falala ne a cikin tsayuwan, shi yasa ake ce qumil layla illa qalila, sai aka abbara shi da qiyam din. Don haka nan falalan yana cikin tsayuwa da mutum zai yi dogo tsayuwa. Ko da qul huwallahu ahad zaka karanta, to a ce ka karanta qul huwallahu ahad ɗin nan ko 60 ko 70 ko sai dai gwargwado yadda tsayuwankan za ta yi tsayi, ta yi daidai da wanda inda za a ce shi ya karanta ma Bakara ne ku kusan kunnen doki da shi. Allah ya sa mu dace.
Wanda yake cewa, "Assalamu alaikum, ya malam, ina da tambaya. Ni ne ina tare da yayana, sai Allah ya yi masa rasuwa, kuma dama yana aiki a local government, sai aka ce zan mai da gurbinsa.
Wato replacement a gun aiki. Bayan wani lokaci mai tsawo sai ni ma Allah ya sa na samu aiki da sai samu. Daman akwai wani wanmu don shi ya kama wa yayana marigayi aiki. Sai ya zanto ina bin alert na salary guda biyu, local government da state, har na tsawon shekara 2. Duk lokacin da aka yi salary, sai shi yayana ya ce in kawo kuɗin marigayi, sai ya tsakura mun kuɗi kaɗan. Wani lokaci kuma ba, wani lokaci ba na kaiwa, sai in rufe kuɗin duk albashi. Ya malam, na yi iyakan bakin ƙoƙarina don a mai da wani gurbin, mai da wani gurbinsa, saboda in zama ina cin salari guda ɗaya, amma abun ya ci tura. Malam, wallahi Allah ne shaida na. Don ga an sa wani a gurbin, amma ina, alhamdulillah. Malam, ga jerin tambayoyi na kamar haka. Matsayin albashin marigayi da nake ci kafin in samu aiki da state government, da matsayin albashin da nake ci bayan na samu aiki da state government, matsayin albashin marigayi da muke kashe muraba da yayan nawa, matsayin albashin state government da nake ci ni kaɗai yayin da ya samu aiki da state government, matsayin kuɗin marigayi da ake tsakura mun idan na kawo albashi. Wannan su ne tambayoyin na.
To, ya ce da daga farko ya ce an yi maganar replacement. Replacement ai kalma ce ta turanci. Shi kuma wannan an samu ya mutu ne, da ya mutu sai aka ce za a yi replacement ɗin shi. To replacement kuma ba gado ba ne, balle a ce shi ya gada ne. Saboda haka babu laifi don an ce za a yi replacement ɗinka a gurbin ɗan uwanka. In an yi replacement ɗinka shi kenan. Abin da ya zamanto kake musu aiki, aikin da kai aka baka salary, ka ci halal. To kai to sai daga ba sai ya zamanto kamar tambayan ta gwada ba haka ba ne. Da aka ce za a yi replacement ɗin shikenan, sai ce to sai ya zauna. Saboda haka sai a kawai yake zuwa, shi baya zuwa ba CDD ba saɗaɗa, amma yana cin a wani albashi ne. Albashi ba ana ba mutum da ya aiki ba ne? Ai albashi ko ba ka ba ne? Wanda ya yi aiki ne ake bashi albashi ko wanda bai aiki ba? Saboda haka wannan ba albashi ba ne. In yana irin aikin da yayansa yake yi, aka yi replacing ɗinsa da shi a gurbin yayansa bayan yayansa ya riga ya tafi. Ai daga ranar da yayansa ya riga ya tafi kan, ai matarsa ma ai automatic abin nan saki aka yi mata. Wannan automatic saki ne. Daga lokacin da ya mutu matarsa ba matarsa ne? Sai dai a ce matar marigayi, amma ba matarsa ba ne. Ba haka ba ne ba? Saboda ballantana aikin gwamnati, daga ranar da ya mutu ga wannan rana ɗin kawai shikenan, shi ba ɗinsa an riga an rufe, ba zai je shi ya aiki ba, babu wani abin da ya zamanto zai iya yi ma gwamnati. To aka yi replacing ɗinka, in kana irin wannan aikin da yayankan yake yi kan ya mutu, wannan salary idan ya shigo kaci halal. Ka je ka zana application a wani waje ta wajen state government kuma, shi kenan sai ka tafi state government suka ɗauke ka, to ka bar local government. Tun da ka bar local government kuwa, in dai ko ka bari, in dai tsakani da Allah ne, ko da ma zai zamanto za ka yi wani aiki ne naka na ƙashin kanka, za ka bar musu aikinka, akwai ka'ida da za ka je ka zana leave of absence. Leave of absence za ka zana, za a cika maka kuma za a yi stopping salarin ka, za ka je ka, amma duka grade ɗinka da sauran abubuwanka na nan. Ranar da ka dawo, aka dawo za ka zo ka ci gaba da, in ka zo ka ce ka dawo, za a zo a janye wannan takardan, ko za ka zo ka ci gaba da aikinka, za su ci gaba da baka salary.
Shi ba aikin gwamnatin nan fa ka'ida ne ke da shi, mutane kawai suke kin wannan. Babu yadda wai ka je kana cewa wai ma to a zo a yi replacement ɗinka, kar ka ci musu kuɗi ma. In ka ji alaƙin kar ka ɗauka. Dan me za ka ɗauka? Haramun ne wallahi. Ko kuɗi ba na marigayi ba ne, ba abin da ya shafe shi da shi. Wai ka kuɗin marigayi, ka ji wani wai wani abin ga, amma shi ma ya ce yaman suka yi kashe mu raba. Kashe mu raba ko kowa riga san haramun ne. Ba ga ba ne? Saboda haka wannan haramun ne. Cin wannan kuɗi haramun ne. Salarin ka ya zamanto double. Kana cin local government, kana cin state government a wata guda, wannan haramun ne. Kuma ba na tsammanin cewa akwai wata local government da za ka je ka a matsayinka na ma'aikacinta a irin yanzu nan ma ka zo ka kana ce da baki kawai ba ne, da baki kawai je ka samu misalin kana aiki a local government ɗin, ka je ka samu wanda yake Asabar hannu wal da ka ce ni na bar muku aikin ku, da baki kawai shi kenan. Dama akwai mutane da yawa suna jira. Da baki kawai ka jira sati guda za ka ji an katse maka wannan alert ɗin. Ko da baki ka je ka faɗa. Ballantana ka zana, ni ba na aiki tare da ku, kuna turo min kuɗi, saboda haka ni ba na bukatan kuɗin ku, na samu aiki, shikenan alhamdulillah, sai Allah ya ma albarka ce. Yanzu za ka samu duk wannan shekarun da ya zama to aka ana ci ɗin kuma babu abin da ya tsinana. Me yawa ma a cikin unguwansu ko a cikin danginsa akwai wanda ya fi shi kauri, akwai wanda ya fi shi sa tufafi mai kyau, akwai wanda ya fi shi jin daɗi. Wanda suka fi shi kwanciyar hankali kan suna da yawa, saboda hankalinsa ba zai kwanta ba. A yanzu ma ya hankali ne ya tashi sa ya zama to ya tambaya, ko hankalinsa ba zai taɓa kwantawa ba. Babban abin da zai yi shine abin da ya faru a can baya, gaskiya yana da haɗarin gaske. In yana da halin da zai maida musu, ya maida musu kuɗin su. Shine farkon abin da zai yi. Abin da ya ci na salarin nan ya dunkule ya mayar, in yana da shi ya mayar da shi, ya ce ga kuɗin ku da kuka bani ba muku aiki ba. Don matsalan ba shine kawai local government ba, matsalar ba shine local government ba. In kiyamar Allah ta tsaya, duk wanda yake local government din sai ya kai karanka wajen Allah yana neman hakkinsa a jikinka. In ga babban matsala ne game da irin wannan. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Amma aikin da aka ɗauke shi a state government yake cin salary, in yana aiki ma state government ɗin, ba irin wancan zaman da yake ba ne kawai shi kenan shi ɗan gata. Ka san da yake hali irin na lokacin siyasa ne, zai ga an ɗauke ka aiki kawai ba ruwanka da wani magana, ko qualification ba ka, ko takardar ka share kashi ba ka da shi. Amma sai ka samu cewa kusan salarin ka kusan ɗaya da kake da perm sec. Ko ba ka je ba aka wai in an ce ka share ofisin wani ba, baka san ofisin wani da wani ba a ma'aikatan ba, amma kana cin salari. Duk wannan mutum zai je shi bayani a lahira wallahi. Ba gata ba ne in kana ganin an maka gwamna wani ya maka gata, ko sanata wani ya maka gata, ko ciyaman wani ya maka gata, ko dan majalisa wani ya maka gata, wallahi ya tara maka gajiya ne. Gobe kiyama sai ka tsine masa albarka, ka ce ashe babban maki na kace. Domin mutane za su ci a kanka wallahi saboda hakukuwansu sun taru a kanka. Hakki ne na local government. Local government ɗin nan ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, ba mutum uku ba ne. Saboda haka da Allah mu dinga cin abu a bisa ga halal ɗin. In kana yi musu aiki sun ɗauke ka, dama ya ga kika suka je ka dinga share musu wata gindin bishiya ne, kuma kakan je ka share wannan gindin bishiya, shikenan ka ci halal. Amma an ka kai rabin bishiya ka dawo gida baka share rabi ba, kuma ka baka salari, ka ci haram. Rabi halal, rabi haram. Kamar yadda ka share rabi ka bar rabi, haka ne sai ka bar musu rabin salarin. Allah ta'ala ya sa mu dace, kuma Allah ya gyara zukatanmu. Na ji shi kenan ko?
Assalamu alaikum, wannan yake cewa wani ne hukuncin cin zalin
Me zali? Me ake ce ma zali? Zalunci. Me hukuncin zalunci? Yace wai mai cin zali, mai cin me kenan? Mai cin me kenan? To yana buƙatar fassara. Aya babu wani abu kenan. Kenan hukunci ya bayyana ko? Abin ya bayyana ko? Bai bayyana ba? Yace me hukunci mai cin zali? Sai muka ce menene zali? Sai aka ce zalunci. Sai muka ce me hukuncin zalunci? To me hukuncin cin haram?
To me yake da ko buƙatar wani abu? Ai kenan ba da buƙatar wani shi ya biya bayana ko akwai da bai gane ba yanzu. To shi ke.
Ana kai da yayin cewa.